أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Farko muna gabatar da godiya zuwa ga Allah Ubangiji, sannan muna salata bisa ga manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira da aminci Allah Ubangiji ya tabbata gare shi akan iyalansa da sahabansa da akan duk waɗanda za su bi su biyayya na gaskiya, Allah Ubangiji ya samu a cikin su. Bayan wannan jama'a, Allah Ubangiji ya sake hada mu, za mu ci gaba da karatunmu wanda muke karanta sira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a taƙaice. Kamar yadda muka ba jama'a labari, ba za mu sowaita cikin siran ba, amma muna karanta shi kadan ne, she mu fidda karatu a ciki. Wani karatu muke dokan a cikin sira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda mu yi kokoyi da shi, mu yi kokoyi da sahabensa. Amma kafin mu shiga cikin maudu'inmu, she mu gabatar da addu'a mu da gaisuwa mu zuwa ga masu wanga tasha, wanda suke sai kansa, wanda suke kula da shi, da irin wannan dumbin kudaden da suke batawa a kai, saboda wanga maganganu ko wanga ilimi ko wanga waji ya isa ya kai jama'a duka baki daya. Muna roƙa Allah Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah Ubangiji ya kara musu budi. Bayan wannan jama'a, ina tuna wasu karan jiya a cikin karatunmu mun sa kan musulunci Sayyidina Abubakar. Sai muka ba da labari cewa inda ya musulunta bai zauna aka kawai ba, do shi ne farko ballagege babban mutum da ya musulunta bayan mutanen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda ya musulunta, shi ya tashi da da'awa gaba diya, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo masa asirance, ya kira shi, shi ya musulunta, shi ma ya tashi asirance, ya je yana kiran waɗanda yake da imani da su kuma ya yi thika da su, ya yarda da su. Mun ba da labari cewa manya-manyan sahabai sun musulunta a hannunsa ne, daga cikin su ne Usman ibn Affan da sauransu. Shi sakarin jiya ina tunawa mun ce muku irin karatun da muke dokan a cikin wanga na shigan addinin musulunci na Sayyidina Abubakar da hidiman da ya tashi da shi gaba diya, sai muka ce ya kamata mu duka mu yi kokoyi da su. Kai musulmi, ya kamata ka kokarta ka aikata wani abu wanda kai da kanka ka tuna da shi, ka yi alfahari cewa ka yi ma addinin musulunci hidima. In ma kiran mutane zuwa ga addinin musulunci ne, a'a taimakon musulmai ne, duk abin da za ka yi ya kara ma addinin musulunci cin gaba, ana ce wai ka yi ma addinin musulunci hidima. Shi sa wani malami na tambaya, maza kaddamta lil Islam? Maza kaddamta lil Islam? Wani aiki kai ma addinin musulunci? To, inda za ta tambaye Sayyidina Abubakar, na farko jawabin da zai bayar kenan, ya shigar da manya-manyan sahabai a cikin addinin musulunci da izinin Allah Ubangiji. Shi sa ni da kai wannan ya zama abin koko gare mu, mu kokarta in ma ka shigar da mutane cikin addinin musulunci ko ka jara ma musulmai wasu musulmai addinin su. A'a, ba haka nan ba, ya yi mutum ka yi ma addinin musulunci hidima a cikin yadda za ka tarbiyyatar da yayanka. Inda Allah Ubangiji ya ka tarshe mutum, she ka tarbiyyata, ka ba yaranka tarbiyya mai kyau, tarbiyya na addinin musulunci, suka tashi suna yi ma addinin musulunci hidima, suna yi ma musulmai hidima, to kai ma hidiman da aikin da kai ma addinin musulunci kenan. Jama'a, kwatanci kamar manya-manya maluman da muke jin labarin sun ga wanda suka wallafa mana littattafai, maluma da suke wazuzzuka da sauransu, maluman da suke hidiman addinin musulunci da sauransu, ai su iyayensu na abin da suka kaddamar ma addinin musulunci kenan, hidiman da suka yi ma addinin musulunci kenan. Sai sa kai kuma za ka yi ka ba yaranka tarbiya mai kyau, za ka yi ka ba yarinyanka tarbiya mai kyau, Ta tashi tana yi ma addinin Musulunci hidima. Kai hidima, aikin da kai maka ba addinin Musulunci kenan. Shi yasa ba lalle sai ka doki speaker kana wa'azi ba, ba lalle sai ka shiga daji kana kiran mutane zuwa addinin Musulunci. A'a, za ka yi cikin gidanka, amma ka yi wani aiki wanda za a saka maka kaman ka yi ma addinin Musulunci hidima. Kuma wannan sakiyan da za a yi maka, au wannan sakayyan da za a yi maka, ba abin da za ka gani amfanin shi kawai a duniya nan kawai ba ne. Za ka je lahira ka gani amfanin shi, abin ya baka mamaki. Wani irin aiki na yi, wani irin ibada na yi, sannan na samu irin wanga sakamako? Shi a ce maka ai wance, au ai wani, au wuri kaza, au kaza, sai a tunasar da kai waɗannan ayyukan da ka yi. Sai sa jama'a, tarbiyyatar da yayanmu, mu kula da shi, saboda su nan wani abu ne da muke sukawa wanda zai amfana da mu duniya nan, ya amfana da mu lahira. Balle in kai ya ka ba su tarbiyya wanda zai bari su zama masu hidiman addinin Musulunci, masu hidiman musulmai. Jama'a, takaice, bayan Sayyidina Abubakar ya shiga cikin addinin Musulunci, kuma ya shigar da waɗanga manya-manyan sahabai da izinin Allah Ubangiji, she mutane suka fara shiga cikin addinin Musulunci, amma a sirrace. Amma su wa? Su ne talakawa da miskinai, su ne waɗanda suka fara shiga cikin addinin Musulunci. Talakawa, bayi, su suka fara shiga cikin addinin Musulunci. Saboda manyan mutane masu wadata da sauransu, su suna gani addinin Musulunci ya zo ne ya rushar da darajarsu, ya zo ne ya kaskantar da su, kuma addinin Musulunci ya zo ya daidaita tsakaninsu da bayinsu, kuma su ba su yarda da wannan. Ka gani? Sai sa waɗanda suka fara shiga cikin addinin Musulunci talakawa ne, talakawa da bayi. Kuma kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga addinin Musulunci a Makka, kamar yadda muka sani, ya yi kira a Makka, ya yi kira a Madina. Amma na Makka ya rabu kashi biyu. Kira a sirance, a boye. Wannan ya yi wannan kira har shekara 3, yana kiran mutane, bi ma'ana a boye ne, ba bayyanar da addinin Musulunci ba, don Allah bai hore shi ya yi wannan ba. Amma duk da kiran a boyen, shi aka samu mutane da dama suka shiga cikin addinin Musulunci. Mutane da dama su shiga cikin addinin Musulunci, amma yawanci su talakawa ne da bayi, waɗanda ba su da ƙarfi a Makka. Su suka fahimci addinin Musulunci, suka gane cewa a wanga addini shine addini na gaskiya, sai suka musulunta. Manzo Allah ya saura kan wannan har shekara 3, hal Allah Ubangiji ya sauko mishi da aya wanda Allah ya hore shi a ciki cewa ya fitar, ya bayyanar da wannan kira, ya bayyanar da addini, sabon addini, ya bayyanar da kiransa. Allah Ubangiji ya ce masa: "Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin." Ka bayyanar da abin da ake horonka da shi, kuma ka fita sha'anin mushrikai, ka fita sha'anin su. A lokacin nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hau kan Jabal Safa, kuma ya kira, ya yi magana da babban murya, yana kira mutane zuwa ga me? Zuwa ga sabon addini, zuwa ga addinin Musulunci. Yana kira mutane su bar bautan gumake, su bar bauta abin da suka gaji kakanninsu suna yi, su zo su bautaci Allah Ubangiji wanda ya halice su, su kadaita Allah Ubangiji da bauta. Abin da aka nema wurin su kenan, su ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ya kare, wa anna Muhammadan rasulullah. Amma ya gagara. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane a kan wannan tudu da ake kira su Safa, wanda mutane alhazai da masu umra duka sun je suke fara sa'ayinsu a kai. Da manzon Allah ya yi wannan kira, she Qurayshawa su yin kamar a mutum ga inda addini shi za shin nan, au inda kiran shi za shin nan, ba abin da za a yi wasa kuma da shi ba ne. Qurayshawa suka kira meeting, suka kira taruwa, suka zauna, sai suka ɗauki matakaiya daban-daban daban. Yaya za su yi su tsayar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga barin kiransa Zuwa ga sabon addinin da ya kawo, addinin da ya saba masu addini kakanninsu. Sai suka ce, a yanda za mu yi, sai dai mu aika masa wasu mutane, amma ba shi direct, ba wurin shi za mu aika ba, mu aika ma rafanin shi Abu Talib, mu ce masa cewa ya dakatar da shi, ya tsai da shi akan wannan kiran da yake yin nan, wannan sabon addinin da ya kawo a Makka. Abu Talib ya gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsai da wannan kira, ya bar wasar da wannan addini, kuma ya bar zargin abin ga bi ma'ana turaye su. Gaskiya sai suka je wurin rafanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abu Talib, sai suka gan kaman wannan zuwan nan bai yi amfani ba, bai sake komi ba, don ba su ganin sakiya ba. A lokacin nan ne suka ce, a'a, ya kamata mu aika zuwa gare shi gaba ɗaya, mu aika zuwa gare shi direct. Lokacin da suka aiko da wani mutum su wanda ake kiransa Al-Walid ibn al-Mughira, ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don shi nan Allah ya bashi iya magana. Sai zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da abubuwa da dama waɗanda za kokarta, za su yi kokar a ce wannan zai gamsar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya bar sabon addininsa. Walid ibn al-Mughira ya zo ya zauna da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka yi magana, ya yi maganansa, ya yi maganansa, ya yi maganansa, ne ya kare, manzon Allah ya karanta masa ayoyi a cikin Qur'an. Inda Walid ibn al-Mughira, kamar yadda na faɗi, ya iya magana, Allah ya bashi alshi. Sai sa da ya ji waɗannan ayoyi, gaskiya sai suka shige shi, ayoyi sun shige shi. Yanzu Walid bai ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa kai kana kan gaskiya, na imani da kai ba, kuma bai ya ce masa cewa ayoyin kan ga karya ne ba. Don mutum abin da ka yi ya, in ka ji wani abu wanda ya fi naka, kana ganewa. Sanda Walid ya ji, ya gane kamar wanga maganan ga ba maganan mutum ba ne. Sai ya komo wurin Qurayshawa, amma ya komo da fuska ba da fuskan da ya je da shi ba. Sun gani saki a fuskarsa. Da Walid ya kai, ya ce, jama'a, zai muku nasiha. Nasihan da zai yi muku shine, in ma ku bi Muhammadu a kan kiran da yake yin addini, sabon addininsa, ko kuwa ku cale shi ya kira Larabawansa. Magana biyu ne ya kawo musu kenan. In ma su bi shi a kan sabon addininsa, ko a'a su cale shi, shi ya kira Larabawansa. She Qurayshawa da suka kai suka kiye, suka ce, a wanga maganan kanga mu bai shiga wurinmu, ba mu doka wanga magana. Akan wannan she Walid ya juye gaba ɗaya, in ji Turawa ya yi U-turn gaba ɗaya, ya ce tun da ma sihiri ya yi mini, sihiri ya yi mini, shi sa da ya karanta na shi ayoyi suka shige ni, sihiri ya yi. Shi sa Allah Ubangiji ya sauko akan Walid a cikin Suratul Mudassir wasu ayoyi ana karanta su har tashin kiyama, inda Allah Ubangiji ya fara da cewa zarni wa man khalaqtu wahida. Waɗannan ayoyin akan Walid ibn Mughira ya aiko, ai suka sauko saboda abin da ya je ya ji da abin da zuciyarsa ya bashi, amma duk da wannan ya zo ya bi ra'ayin Qurayshawa. Sai mi? Sai ya karyata abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karanta masa, ƙarshe ce sihiri ne aka yi masa, sai sa abin ya shige shi. Jama'a, mun ji cewa mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su yi taruwa har suka aika wasu jama'a zuwa wurin rafaninsa, aka aika wani kuma zuwa gare shi cewa yanda za su yi su kanna da shi har ya bar me, ya bar kiransa, ya bar addinin Musulunci, ya komo kan addinin kakanninsu, au ya cale su su yi ta bautansu. Irin wanga hali Yawancin maluma au yawancin mutane suna kan fuskantar shi a cikin mai a wurin danjinsu. Ka gani mutum ya tashi, Allah Ubangiji ya yi mishi baiwa, mai wa'azi ne, mai shirya da mutane ne, mai ilmantar da mutane ne da sauransu. Sai a samu wasu a cikin danjinsa su za su sa masa ido, su za su ce masa cewa ya zo yana sace addinin kakanninsu. Abin da babanmu ya mutu ya bari, kai yanzu kana ce wai mu bar shi. Abin da mu ta mutu ta bari, kai kana ce mu bar shi. Abin da kakanmu ya mutu ya bari, kana ce mu bar. Almuhim, ana samun wannan har yau, kuma za a same shi har gobe. Ka gani? Shi wannan da Allah Ubangiji ya nemi ilimin addini, shi Allah Ubangiji ya ilimantar da shi, Allah ya fahimtar da shi, shi yana gaya ma mutanensa, yana yi ma mutanensa wa'azi, abin da kuke ganga ba shi ne daidai ba, ga hanyar da ya fi da sauransu. Sai a samu cikin danginsa waɗanda za su ce masa karya kake yi, waɗanda za su ce masa ka ki ka so mu yi. Jama'a, ku bari mu ɗauko kwatanci kaman addu'an da ake yi bayan mutuwar mutum, mutum ya rasu, addu'a kwana 3, addu'a kwana 7, addu'a 40 da shekara. Inda Allah ya fi da almajiri a cikin wani danji, sai ya ce musu a'a, wannan addu'an nan bai da tushe a cikin addinin Musulunci, bai da asali, kuma ba lalle sai an jira mutum ya mutu sai an jira kwana 3 sannan a yi mishi addu'a ba, ba lalle sai an jira kwana 7 sannan a yi mishi addu'a ba. To lokacin nan sai a samu wasu manya cikin zuriyarsa za su sa masa adawa, za su sa masa kiyayya, sa ce girman kan kunnan kenan, sabon addinin kunnan kenan da sauransu, babanninmu abin da suka yi kenan, kakanninmu abin da suka yi kenan, me yasa kai za ka zo ka sake muna bin? Jama'a, in mu aje ma hadisai jefe, mu duba addu'an nan da ake yi. Ma'anan addu'an ba shine muna rokan yafewa marigayenmu ba? Muna rokan Allah Ubangiji Allah ya yafe musu, Allah ya shigar da su aljanna inda ya zama da su yi wasu kurakurai ba. To she mu tambaye kawunanmu, in mutum ya rasu sha ka aje addu'a cewa kwana 7 za a yi addu'a. To la qaddar Allah, Allah Ubangiji kiyaye, Allah kiyaye, Allah kare kiyayewa. Inda ya zama na mai shi yana da laifukan da ake azabtar da shi a cikin kabarinsa, sai sa ya kamata mu jira har kwana 7 tukun mu roka Allah Ubangiji ya yafe mishi. Jama'a, wanga da kanshi mu da kan mu yi tunani. Au ya kamata mu jira kwana 3 tukun mu taru mu yi addu'a wai Allah ya yafe mishi? Bi mana kafin kwana 3 gan nan ana azabtar da shi kenan. Inda mu yadda cewa addu'an mun nan muna neman a yafe mishi kurakurai shi ne. In mu yarda cewa addu'an mun nan muna neman Allah Ubangiji ya sa shi aljanna ne, shi Allah ya kaddara cewa shi marigayen mun nan yana da wasu kurakurai da za a ja kunni shi da shi. Sai ya kamata mu jira kwana 7 ana jan kunninsa sannan mu zo mu yi addu'a wai a yafe masa? Au ya kamata mu jira har kwana 40 ana jan kunninsa sannan mu zo mu taru mu ce wai mu yi addu'a wai a yafe masa? Mu da kanmu ai mun ga kamar hankali bai dokan wannan. Sai sa mutum ya riga ya mutu, an so mu yi masa addu'a kenan. Sallan man da muke yi, sallan gawa, addu'a ne. A je kabari a kara yi ma mai shi addu'a, a komo juda a yi ta addu'a, addu'a shi kenan ya kare. An dinga yi masa addu'a kenan. In Allah ya sa mai shi a'a bai da wasu kurakurai, to alhamdulillah rabbil alamin, addu'an mu na shi Allah ya kara masa daraja a cikin aljanna. A'a, yana da wasu kurakurai inda ya cancanci a yi mi a ja kunninsa, shi addu'an mu na ya sa Allah Ubangiji, in Allah ya karbi addu'an mu, Allah Ubangiji ya yafe masa. Amma mun jira wai muna jiran kwana 3 ne tuku mu yi addu'a, bi ma'ana mun ba da hanya a azabtar da shi har kwana 3 tuku mu yi addu'a ko? In mun jira wai kwana 7, mun ba da hanya kuma muna jiran sai a yi masa azaba har kwana 7 sannan mu yi addu'a. In mun jira kaman cewa she kwana 40, wannan kuma mun ba da hanya A azabtar da shi har kwana 40 tukun ya addu'a. Jama'a, kun gani da abin yake ko? To irin wanga ce kawo wasu rikici ko gaddama tsakanin almajirai ko malumma da mutanensu. An ki a fahimci abin. Ka gani? To kan wannan, sai wasu suka fasarta cewa ai almajirai zamanin ga sun ce wai ba addu'a. Ba wanda ya ce ba addu'a. Kuma duk wanda yake addu'a, in ji Allah Ubangiji, mai girman kai ne. Amma yaya za a yi addu'an? Shine mu koyo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda muce dokan karatun sanga. Sai sa jama'a, kamar yadda aka aiko ma manzon Allah, ana nema a sai da shi, mutane danjinsa, duk su Abu Lahab da sauransu, to haka nan ne malumma da almajirai a zamanin ga ana fuskanta waɗannan abubuwa. Kuma aka za a fuskanci abin har ranar tashi kiyama. Jama'a, da Mugira ya kasa, ya karyata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hal ya ce wai sihiri ne, Allah Ubangiji ya soko ayoyi ana karanta a kansa, "Zarni wa man khalaqtu wahida." Za a yi ta karanta waɗanga ayoyi har ranar tashin kiyama. A wanga zamanin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana fama da manyan Qurayshawa wai su musulunta, a wannan zamanin ne Abdullahi ibn Ummul Maktum ya musulunta. Kuma Abdullahi ibn Ummul Maktum, kamar yadda kuke da labari, mutum ne da ya zamana Allah ya jarabce shi da makanta, makafu ne. A wannan zamani ya musulunta, kuma kun samu kissa game da batun musuluntansa da sauransu. A ƙarshe ya zo ya zama mu'azzini na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da Bilal. Suka zo suka kasance, bi ma'ana suka zama masu kira ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jama'a, Qurayshawa ba su bari Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu kiransa zuwa ga sabon addini, ana addinin Musulunci, ba su bari ya same shi sauki ba. Sun doki matakaiya daban-daban daban. Na farko, bayan sun aika first delegation, bai yi ba, suka aika second one, bai yi ba, sai suka gan kamar no, tun da ya kiya yana kiran zuwa ga addininsa, to farko matakin da za mu doki shine mu yi mi? Shine mu sa shakka cikin zukatan mutane game da Kur'aninsa. Mu ce wai waka ne, wakoki yake yin, shi'iri ne, wakoki ne, ba wani Kur'ani da aka sauko masa daga wurin Allah Ubangiji, in ji su. Sihiri ne, wakoki yake yi. Sai sa mu ki wannan Kur'ani baki daya. Suna wannan, sai suna kokari, suna neman yadda za su sasanta tsakanin su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su rude su da wasu abubuwa. Wannan duka bai yi ba. Inda suka gan kamar wannan bai yi ba, sai suka ce, to ya kamata mu doki mataki na biyu. Tun da persuasion bai yi ba, lalashi bai yi ba, to yanzu sai da sa karfi. Sai sa matakin su na biyu, sun so yin kamar to, tun da mun kasa shi ba, yanzu sai da mu azabtar da duk wanda ya musulunta. Duk wanda ya shiga cikin addinin Musulunci ya kamata mu azabtar da shi, mu ba shi azaba. Wannan ya bari, ya kori sauran ba su shiga. Sannan waɗanda suka shiga ma, in azaba ta yi azaba a kansu, sun koma baya, sun bari addinin shi. Yadda za mu yi kenan mu kori mutane daga barin shi, bi ma'ana mu azabtar da mutane wanda suke musulunta. Shi sa sai wannan fitina ta zama fitina mai tsanani akan sahabai gaskiya. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Ubangiji ya kiyaye shi daga barin me? Yani daga barin azabansu da rafaninsa Abu Talib. Domin rafanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance mutum ne mai daraja, kuma suna tsoronsa, kuma sai Allah Ubangiji ya doke shi ya kiyaye da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai sa ba su iya su azabtar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma daga cikin sahabai waɗanda suka sha azaba sosai, azaba mai tsanani, daga cikinsu shine Khabbab ibn al-Art radiyallahu anhu. Ya sha azaba a hannun mushrikai, ba azaban wasa ba. Kuma akwai makamancinsu, su Bilal da sauransu, su Ammar da sauransu, amma shi wanga ya sha tsananin azaba.
Ana cikin azabtar da mutane, kamar yadda muka gaya muku farko, wanda suka yi gaggawa, suka yi sauri shiga cikin addinin Musulunci, talakawa ne da bayi. Ya bari ana azabtar da su. Inda azaban ta yi azaba, azaba ya zo ya yawa, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu nan ga kuma sai tashi da wani babban aiki. Sayyidina Abubakar sai tashi da wani babban aiki. Mun gaya muku farko da ya musulunta, sai da ya shigar da manya-manyan sahabai kamar guda biyar ko shida cikin addinin Musulunci. Nan kuma inda azaba ya yawa ma musulmai, talakawa da bayi, sai Sayyidina Abubakar ya doki mataki. Wani mataki ya doki? Na sayi bayin cikin sahabai. Bayin da suka musulunta ana azabtar da su, sai Sayyidina Abubakar ya sayi su, ya riyauta su, ya fidda su cikin wannan wahala. Daga cikinsu Bilal na cikinsu, waɗanda Sayyidina Abubakar ya saye shi kuma ya riyauta shi. Sannan Amir bin Fuhaira shi ma yana cikinsu, da makamancinsu, da Sayyidina Abubakar ya yi wanga babban aiki. Kuma da ya zo zai saye su, ba wai an sayar musu a kan normal price ba ne, a'a. Ai sun suna azabtar, suna ba su azaba ne saboda sun musulunta, kuma sun sani zai saye su ne saboda addinin su. Sai suka kara kudi, suka ribanya kudin. Amma duk da wannan, sai na wannan bai bari Sayyidina Abubakar ya koma baya ba. Ya sayi waɗannan bayin, ya sake su, suka samu yankin kansu, saboda su yi me? Saboda su yi ibadansu. Amma duk da wannan jama'a, azaban bai kare ba, saboda waɗanda suke da ikon garin suke kin addinin. Wanda suke da ikon garin suke kin addini. Ya bari azaban ya ci gaba, suna azabtar da duk wanda ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har wannan fitina ta yi sanani akan sahabai, inda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani yadda azaban ke tafiya, yadda ake azabtar da sahabainsa mu'minai, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su izinin su yi hijira zuwa ga Habasha, bi ma'ana a zamanin ga Ethiopia. Shi sa farko hijira a cikin addinin Musulunci kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su izini su yi hijira zuwa ga me? Zuwa ga Habasha. She suka fita jama'a daya daya daya, maza 11 da mata hudu, suka kama hanya zuwa ga me? Zuwa ga Ethiopia, bi ma'ana Habasha. Suna gudu da addinin Musulunci su. Suna gudu da addinin Musulunci su. Daga cikinsu, kamar yadda sira ta ba mu labari, shine bi ma'ana Usman bin Affan yana cikin yan farkon da suka yi hijira zuwa ga Habasha, da matansa Rukayya. Kuma wanda ya zama jagoran wannan hijiran shine Usman bin Maz'un. Shine ya zama jagora farko hijira na addinin Musulunci zuwa ga Habasha. Shi sa wannan hijiran da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba su izini su yi, so suka yi wannan hijiran. Shi wannan na gaya mani da kai cewa in kana anguwa, kana gari, kana gida, shi ana takura maka game da addininka, ba ka samun dama ka yi addininka yadda kake so. To wannan lokacin nan addinin Musulunci ya ba da hanya ka sake gari ko ka sake gida ko ka sake unguwa. Addinin Musulunci ya ba da hanya. Kana gida, fasikanci ya yawa cikin gidan, barna ya yawa cikin gidan, kuma ga kan kana haifuwa, kuma yayanka sun tashi da waɗanda suke wannan fasikanci a cikin wannan gidan, da waɗanda suke wannan barna a cikin wannan gidan, bi ma'ana yayanka ka yi musu tarbiyya, amma sun yi ta ko sun ta doka wasu abubuwa wuri yayan wadanga. Shi sa baka samu yayanka yadda kake so. Akan wannan, addinin Musulunci ya baka hanya ka sake gida, ka samu gida inda za ka samu natsuwa ka yi addininka, ka samu gida inda za ka yi ya kai ba yaranka tarbiyya mai kyau. Jama'a, wanga labarin ga, a wanga maganan ga, wasu su yi wannan kuskure, suka haifi yara, yara suka zama arna, saboda suna zaune tare da arna cikin gida. Sai sa yayan ba su da abokannai, ba su da abuyoyi, face mi? Face arnan. Sai sa su suna kokari da ibadansu, amma yayansu su sun fita wasa da sauransu, abin da suke koko wurin abokannansu da abuyoyinsu daban. Ka gani? To wangan mutum kai sakaci, ka zo baka samun yayanka yadda kake so a ta side addini, ka zo baka samun su yadda kake so. Ai sai sa wasu maluma suka ce mutum ko sa ba saboda kanka ba, saboda yayanka, to ya kamata ka kokarta inda za ka zauna, ka zauna inda ake ganin alaman addinin Musulunci. Don wannan nan Allah ban yayi mishi budi, sai ce ni ban so zauna cikin zongo, ni ban so zauna tsakanin musulmai, musulmai sun fiye dauda, sun fiye jita-jita, sun fiye cin naman mutane. Eh, wannan ciwo yana nan ba shakka, amma inda ka yi wasa ka nisanta kanka daga barin unguwanni na addinin Musulunci, kuma baka samu hanyar da ake karantar da su addinin Musulunci ba, to in baka yi sa ba, ka zo ka yi hasarar yayanka. Ba laifi ba ne ka zauna bungalow, ka zauna ina, ba laifi ba ne, amma ka samu haka nan, ka yi kokari ka samu ana karantar da yayanka addinin Musulunci. Ka samu almajiri, ka samu malami yana karantar da yayanka addinin Musulunci. A'a, ka samu wani makaranta kana kawo yaranka ko wani weekend, ko da mota ne, yaya ne, ka kawo su su zo suna koya addinin Musulunci. In ba haka nan ba, yayanka su yi girma, Fatiya ba su iya su karanta. Fatiya ba su iya su karanta. Lasu mun ba ku labari, wani mutum da yake ba da labari, yaran mata guda biyu, babansu mawadaci ne, ya yi musu tarbiyya mai kyau, ya sa su makaranta, kuma makaranta na wanda mutum ya fita ciki an san kamar mutum ya yi makaranta, mana na boko. Har suka zama buduri, suka zama manyan mata. Cikin alamarin Allah Ubangiji da sakiyan Allah, Allah ya kaddara suka gamu da wani malami. A cikin fira suna faɗi su da bakinsu ba su karanta Fatiha. Ba yara kanana ba, buduri sun zama manya don sun kare university, school su ya je gaba, amma Fatiha ba su su karanta. Saboda tarbiyyar da baban ya ba su, baban mawadaci ne, sa inda ya sa su da inda suke shiga ba wani alaka na addinin Musulunci wurin. Malam ya tambaye su, to ya kuke sallah? Wasu ba su taba sallah ba, su batun Fatiha su ba su sani ba, su ba su yi ba. To ya kuke wanka don inda kuke kai ga al'adar ku na zuwa? Wasu ba sani ba. Irin wangan ga, in ba Allah Ubangiji ya kiyaye ya sun zo sun shiga hannu inda za karantar da su ba, to in ka mutu ka bar su, yanzu kan me ka mutu ka bar su? Ka mutu ka bar su akan addinin Musulunci? Don ga sunan ba musulmai ba, amma suna ki addinin Musulunci, suna kaza da kaza, musulmai ne a wurin suna, amma wurin hali da wurin addini ba sun komi ba. To in dai Allah ya kaddara ka mutu ka bar su da wannan, gobe ranar tashi kiyama me zaka gaya ma Allah Ubangiji? Don Allah ya tambaye ka, me za ka gaya mishi? To abin da yasa aka ba da hanya kenan, inda kana inda ake masiyanka baka samun kana addininka yanda ya kamata, to addinin Musulunci ya ba da hanya kai me? Ka sake gida, kai hijira. Hijiran gari ne, a inda da iko kai hijiran gari. A'a, ba da hijiran gari ba ne, hijira ka sake gida ne, a ka sake unguwa, yana da kyau. Jama'a, daga cikin hijira kuma yana da kyau mutum ka sake abokannai. In Allah ya jarabce ka da abokannai waɗanda ka yanka kamar waɗangan ga ba wani alama addinin Musulunci tare da su, a abuyoyi ne, kana yin kamar waɗangan ga ba wani alama addinin Musulunci tare da su, to ya kamata ka yi me? Ka yanka alaka da su. Ya kamata ka rabu da su, ka sake abokannai, ki sake abuyoyi. Amma ke saura ciki, yaya zai yi su zallace na ni da su mun saba, menene menene, sun ja ki su sa cikin halin da suke ciki, kuma ya zo fita ma ya yi maka wuya, fita ya yi maka wuya, ka yi ka cale su.
Saboda me? Ka bari abin ya shiga cikin jininka, abin ya shiga cikin jininka. Yanzu hakan nan yake magana, muna da wasu mutane haka nan, wallahi gata da sunan addinin Musulunci, amma ta koma kamar arniya, tana haifu da arna. Wallahi akwai su, tana haifu da arna, wurinta kuma ba komai ba. Saboda me? Tarbiyyan nan na asali na bata samo ba. Au inda aka zauna nan ta gani arna na yi, sai ta ma ta kofin su. Akwai mazan su, akwai matan su. Sai sa farko hijiran da aka yi zuwa Habasha, sahabai 11, sannan mata guda hudu. Suna wurin she suka samu labari cewa mushrikai Makka sun musulunta. Saboda me? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani, da ya kai wurin ayatu sujud, sai manzo Allah yayi sujud. Yani manzo Allah na karanta Qur'ani a wurin Ka'aba, don da aka ba manzo Allah izini cewa ya bayyana da addini sa, ya kira mutane a bayyane. Sai sa manzo Allah ya zo wurin Ka'aba yana karatunsa, yana kobisa, kuma sun sani rafa nisa na kiyaye shi. Sai sa da manzo Allah ya kai wurin sujud, yayi sujud, sai wasu mushrikai suka yi sujud tare da shi wanda suke wurin. She wannan labari ya kai mutanen da suka yi hijira zuwa ga Habasha. Amma ya labari ya kai su? Labari ya kai su cewa mushrikai Makka sun musulunta, hali su yi sujudi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wa samu wannan labari suka ce, a ai abin da ya fi da mu Makka shine yanda ake azabtar da mu, saboda ba su musulunta ba. Tun da sun musulunta ba, naka nan bari mu komo. She wasu su suka komo, bi ma'ana she waɗannan, bi ma'ana wanda suka yi hijira zuwa ga Habasha, she suka komo zuwa ga Makka. Da suka zo suka yi kamar abin ba haka nan bane, labari daban ne. Sai azaban ta ci gaba. A wannan zamani Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib ya musulunta radiyallahu anhu. Bayansa sai Sayyidina Umar kuma ya musulunta radiyallahu anhu. To da musuluntansu sai addinin Musulunci yayi kwari, addinin Musulunci yayi karfi. Don mutane biyun ga mutane ne waɗanda suke da karfi a Makka, kuma ana tsoron su. Sai sa da musuluntansu sai abin ya kara ma addinin Musulunci, bi ma'ana musuluntansu ya kara ma addinin Musulunci karfi. Amma mutanen Makka ba su bari azabtawa ba, ba su bari ba waɗanda talakawan, ba su bari ba su azaba ba. Sun ci gaba suna azabtar da su, sun ci gaba suna azabtar da su. Da wanga lokaci sun kama a'a, ku bari mu kara mu yi kokari da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu duba ko mu yi yashi ya bar wannan addini. Lokacin nan suka ce to ya kamata mu aika wani daga wuri zuwa gare shi. Sai suka zabi Utba bin Rabi'a, aka aika shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to abin da muka zo ka gare shi, muka zo maka da shi shine kiran kan da kace kiran zuwa ga sabon addinin nan, zagin da kake yi ma turayenmu da addini kakanninmu nan, yanzu mun dace, mu manyan Makka duka mun dace. Inda kudi kake so, mu duka kowa zai yi toto, kowa zai sa kudi, mu baka kudin da za ya zama da cewa kafi kowa kudi a Makka. Ni kudi kake so, za mu tattara kudi mu baka wanda zai nuna cewa kafi kowa kudi a Makka. Kuma mata kake so, za mu zabi maka matan da suka fi kyau a Makka, a ce kai matanka su ne waɗanda suka fi kyau a Makka. A'a, inda sarauta kake so, ba damuwa, mun sauka kan sarautar mu, mun baka sarauta, ka zama kai ni sarkin Makka. Amma me za ka yi muna saboda ka daina kiranka zuwa ga addinin Musulunci? Wanda muke neman wurinka, ka daina zuwa ga addinin Musulunci, kira zuwa ga addinin Musulunci. In kai wannan, ka yarda da wannan, To za mu yi maka wanga abin da muka fari, ka zabi wanda kake so. Mun baka kuɗi, ka fi kowa kuɗi, mun baka mata, matanka sun fi kowa kyau, sannan kuma za mu baka sarauta. Da suka fari wannan duka a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ki wannan duka baki ɗaya. Ya ce musu, abin da kuke faɗi ba wannan nake so ba, ba wannan ya kawo, ba wannan kiran nake kiran ba. Ni na kiran ne zuwa ga a kadaita Allah Ubangiji da ibada, ya kare. Kadaitawa Allah Ubangiji da ibada, wannan nake kiran, kuma zan kira ni Allah ya bayyana da wanga addini gabana ko bayana. Amma wannan kiran nake kiran, ba kuɗi nake so ba, ba mata nake so ba, ba sarauta nake so ba, ba wani mulki nake so ba, amma addini ne a kadaita Allah Ubangiji da ibada. Shi yasa inda Qurayshawa suka gan kaman manzo Allah ya ki wannan duka baki ɗaya, sai suka ce, to haka nan mun ji, kai da kawo muna mu'jizan da ke nuna kaman kai manzo ne. Manzo Allah ya nuna musu mu'jiza daban-daban daban-daban, amma duk da wannan ba su imani da shi ba. Sakewan wata da sauransu, amma wannan bai sa su yi imani da shi ba. Har suka nemi wai a bari shi su gani mala'ika da sauransu. Sai sa da wannan bai yi ba, wannan ƙoƙarin da suka yi bai yi ba, mujiza kuma suka kiya, sai suka komo kan suka ce, to haka nan bayan da za a yi, sai dai mu continue, sai mu ci gaba da azabtar da su. Yanzu ba wani hanya da za a sai da su su bar sabon addini, sai mu ci a gaba da azabtar da talakawan wanda suka yi imani da shi. In sun gaji suka ji jiki, sun gudu su bar shi. Shi sa ana cikin wannan ana azabtar da su, manzo Allah yin kamar a azaban kuma azaba ya kuma yi sanani, shi manzon Allah ya ba su izini hijira na biyu zuwa mi? Zuwa ga Habasha, bi ma'ana Ethiopia. Wannan lokaci adadin ya yawa kadan. Adadin waɗanda suka yi wannan hijira na biyu sun kai 82. Maza kenan 82, mata 19. Su suka yi hijira, bi ma'ana suka bar Makka suka koma Habasha. Amma wannan hijiran, wanda ya zama jagoran wannan hijira shine Ja'far bin Abi Talib, yadda Allah ban ya tabbata gare shi. Saboda wannan hijiran kuma ta zama hijira mai wahala, hijira ne mai wahala, saboda Qurayshawa sun gane cewa ana shirin hijira, shi yasa suka sanata azaba mami sahabai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun sa azaba sosai akan hanyar wannan hijira. Su bi ma'ana su yi musu cuta mai yawa akan hanyar wannan hijiran. Shi Allah ubangi ya kaddara Khalid bin Khuzam radiyallahu anhu, maciji ya sare shi, shi wannan ya zama sababi shi mutuwansa. Yasa ya yi mutuwa akan hanyar hijira zuwa ga Habasha. Shi sa jama'a, shi dai mu saya akan hijira na biyun ga zuwa ga Habasha da mutuwan Khalid bin Khizam, wanda maciji ya sare shi, shi wannan ya zama sababin mutuwansa. Ina ganin mun sai da karatunmu a yau a wurin, she mu gani wani irin matakai ne Qurayshawa suka doki bayan wannan. Insha Allah, dan Allah ban ya kai mu sabon bakwai, insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na sira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Ubangiji, duk abin da muka fada, inda muka daidaita duka baki da Allah ya sa cikin mizani, inda kuma muka yi kuskure Allah ya taso mu kuma ya yafe muna. Sannan har wa yau muna addu'a ma masu manya waɗanda suke kai wanga tasa, waɗanda suke wasar da wanga wazukan da maluma daban-daban ke zuwa suna wasar da shi akan wanga tasa, kuma abin yana kai duniya duka baki ɗaya. Muna roƙon Allah Ubangiji ladan da ke cika ya rubuta musu. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji duk inda suke samu suna sa a cikin wanga tasha kuma suna taimaka wanga addinin Musulunci, Allah ya kara musu budi a cikin neman su, Allah Ubangiji ya kara musu budi a cikin gangan jikin su, Allah Ubangiji ya kara musu lafiya. Sannan a ilimin su Allah Ubangiji ya sa albarka.
Malumman da suke zuwa nan baki ɗaya, muna roƙa Allah Ubangiji ilimin su, Allah Ubangiji ya sa albarka. Sannan muna roƙa Allah Ubangiji yayan mu duka baki ɗaya, Allah shirye da su. Jama'a, har wa yau muna addu'a ma malumman mu wanda muka rasa su, da mu da su ne a nan, ce Allah Ubangiji ya kiraye su. Muna roƙa Allah Ubangiji Allah ya sa lahiran su yafi musu duniya, Allah ya karɓi bakonci su. Muna da Sheikh Musa Khalid, sannan muna da Sheikh Junaid Abdallah, sannan akwai maluma kuma da suka riga mu gidan gaskiya, su dukansu Allah Ubangiji ya jin kansu, Allah ya sa sun huta. Muna addu'a ma maluma mu wanda suka karantar da mu karatu, wasu su sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya jin kansu, Allah Ubangiji ya sa su huta. Wanda suke raye, Allah ya kare jan zamanin su. Kuma ba mu mantuwa muna yi ma iyayenmu kuma addu'a, waɗanda suka sa mu makaranta har muka kai yau, muka kai inda muka kai ga. Muna roƙa Allah Ubangiji duk abin da muke faɗi au hidima da muke yi ma addinin Musulunci, Allah ya sa ladan na kai gare su. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.